Bayan haka, 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna masu godiya ga Allah maɗaukakin sarki wanda yake da cikakken iko da mulki, wanda ya sake tattara mu a cikin wannan makaranta mai albarka, a wannan masallaci mai taken Masjidu Da'awati wal Irshad, da yake a wannan anguwa ta Cité Député a wannan gari na Yamai, domin ci gaba da karatunmu na wannan littafi mai albarka na Riyadus Salihin na babban malami Abu Zakariya Yahya ibn Sharf Annawawi rahmatullahi alaihi, wanda yau muna 23 ga wannan wata na Shawwal, shekara 1446 hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai 21 ga wata na 4, 2025 meladiya. A cikin wannan karatu da muke yi, wanda wannan shine darasinmu na 136 daga cikin darussan da muka gabatar cikin wannan littafi mai albarka, muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya ba mu faɗin abin da yake shine daidai, kuma ya ba mu iko da aiki da abin da muke karantawa. Idan yawa ba su manta ba, muna cikin babu ziyarati ahlil khair wa mujalasatihim wa suhbatihim wa mahabbatihim wa talabi ziyaratihim wa du'a'i minhum wa ziyaratil mawadi'il fadila. Babin da malam ya kulla muna, babin da ke nuni akan ziyarar ma'abuta alkhairi da zama tare da su da kuma ƙoƙarin tahiya tare da su da ƙaunarsu da kuma neman su kawo maka ziyara da neman su yi maka addu'a da ziyarar wurare waɗanda suke masu falala, wuraren da addinin Musulunci ya ba da dama a ziyarce su. Wanda kahin mu ci gaba da karatu na wannan littafi, akwai wasu waɗanda suka rubuto su tambayoyinsu wani satin da ya gabata, wanda tambayoyin na neme su na rasa. Kenan waɗanda suka san sun yi tambayoyinsu, in ba su ji an ba su amsa ba, sai su sake maimaitawa, don ban ga tambayoyin ba, na sanya su wani wuri ban gan su ba. To sai dan uwa da yake tsokaci kan ya ji wani ɗan ƙalaƙato ya ce su in sun zamna tahiya, zaman tahiya da suke yi, ba sa karanta a tahiya, sai dai su karanta rabbanoni. Kun gane rabbanoni ko? Irin su rabbana atina, irin rabbanonin da suka tabbata cikin Alkur'ani, su suke karantawa. To abin tambayar shine, wane ne ya ce a zamna a yi zaman tahiyar matun farko? Babu inda Allah maɗaukin sarki cikin Alkur'ani ya ce in an ƙara sallah a zamna a yi zaman tahiya. Zaman tahiyar da suke yi ma, a ina suka samu asalin yinsa? Wa ya ce a zamna a yi tahiya? Bale har su karanta rabbanoni, wa ya ce a zamna a yi tahiya? Kaga shine Hausawa ke cewa daga ƙin gaskiya sai ɓata. In baka yi sharar masallaci ba, ka yi sharar gidan giya. Saboda zaman da suke yi na tahiya, babu inda Allah ya ce a zamna a yi tahiya. Kaji ya ce suna yin zaman tahiya. Tahiyar wa ya ce su zamna in ba su karanta tahiyar ba? Tunda hadisi ne ya ce a zamna a karanta tahiya kin, ba su yarda da hadisi ba. To shi zaman da suke yi, wa ya ce a zamna har su karanta rabbana kin? Wa ya ce a zamna? Abu ɗaya ne, ko musulunci ko kafirci. Waɗanda dole al'umma su rinka ƙoƙari suna tsawatar da al'umma kuma suna karantar da al'umma irin waɗannan aƙida ta waɗannan zindiƙai da irin shigohin da suke jeho ma al'umma na hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, cewa inda hadisi ya tabbata, ya za a ce wanga hadisi da'ifi ne? Ya za a ce wanga hadisi maudu'i ne? Kaga wannan mummunan fahimta ce, su'ul fahm ne. In kai baka da ilimin tantance hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akwai waɗanda Allah ya ba su tantagaryar ilimi na gane magana ta Annabi ce ko ƙirƙirar ƙarya aka yi ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Domin ba dan haka ba, Addini zai samu matsala, za a yi ta jeho maganganu waɗanda za su rinka shiga cikin addini, kamar da su 'yan ƙalaƙatan suka shigo cikin musulunci suna yaudarar musulmai na nuna musu cewa ba su yarda da maganar annabi ba. To haka za a rinka samun al'umma da za ta rinka shigowa da sunan musulunci don su gurɓata musuluncin, su ƙirƙiro mu annabi ƙarya. Shi yasa aka samo ma'ilmanta waɗanda suke iya gane maganar annabi da maganar da aka ƙirƙiro mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, saboda suna rudar mutane, suna jeho hadisai don su ruɗa kwakwalen waɗanda suke ba ma'ilmanta ba, don su ruɗa kwakwalen jahilai. Allah ka kare mu. Satin da ya gabata mun yi karatu ne ƙarƙashin hadisi na 4 a cikin wannan babi, inda annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake ba mu labarin zama da mutunan ƙwarai, illarsa, alkhairinsa da haɗarin da yake zama ga mutunan da yake mutunan banza. Shine malai jero hadisi yake cewa wa an Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu.
وعن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إنما مثل الجليس الصالح وجليس السوء كحامل المسك ونافخ الكير. فحامل المسك إما أن يخزيك وإما أن تبتاع منه وإما أن تجد منه ريحا طيبة، ونافخ الكير إما أن يخرق ثيابك وإما أن تجد منه ريحا منتنة. متفق عليه. يخزيك يعطيك.
Hadisi daga Abu Musa al-Ash'ari, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare shi, yake cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qal, yake cewa lalle annabin Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, ya ce: innama masalul jalisi salihi wa jalisi su. Annabi yake cewa misalin abokin zama na ƙwarai da mummunan abokin zama, annabi ke cewa ka hamilil miski, misalin abokin zama na ƙwarai kamar mai ɗauke da turare ne. Wa nafikhil kir, shi kuma misalin mummunan aboki kamar mai busa ziga-zigi ne. Nafikhil kir, alkir shine wannan abu da makera ke busawa, wannan hwata da ake yi irin ta da, wanda in ka zo wurin makera, musamman waɗanda suka yi zama ƙauye ko kuwa waɗanda suke zuwa wajen makera, wannan abu da ake buɗe hannu ana busawa yana hura garwashin da ke cikin wuta, wanda ake mazazzagi ko zuga-zugi, to shi ake ce ma alkir. To shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake so ya nuna mana shi abokin zama na ƙwarai misalinsa kamar mai sai da turare ne. An gane ko? Kamar mutunan da ke sai da turare. Mummunan aboki kuma annabi sai yake cewa misalinsa kamar mutunan da yake zama ne a wurin inda ake wannan zuga-zugi. Shine ma'anar wa nafikhil kir, mai busa wannan ziga-zigi. Annabi yana so ya bamu misali ne wanda mai hankali zai gane ma'anar zama da mutunan ƙwarai da zama da mummunan aboki. Sai annabi yake cewa fahamilul miski, zama da mutunan ƙwarai misalinsa kamar mai zama da mai turare ne, wanda yake ɗauke da turare. Sai ke cewa fahamilul miski, shi mai saida ko mai ɗauke da turare, in ma an yi khudiyaka, ko ya ɗauki wannan abun ya baka, wannan turaren ya ɗauka ya baka, wa in ma an tabta minhu, ko ya saida maka wannan turaren, wa in ma an tajida minhu rihan tayyiba, ko ka amfana da jin kamshi mai daɗi, da jin kamshi a wurin mai sai da turare. Wa nafikhil kiri, shi kuma wanda yake zama wurin mai busa zuga-zugi, makeri, shine malumai suke bada misali da makeri, ko mu bada misali abinda za ku iya ganewa, wurin mai saida ko wurin mai kira ko wurin mai sude. Nafikhil kir, annabi ya bada misali ne a wannan lokaci wajen masu zuga-zugi. Yanzu nan mu babu su, sai mu baku misali da Wanda ke zama wurin mai sude ka matse mai. Annabi yake cewa in ma an yi huriqa thiyabaka, ko dai ya toye maka tuwahi da wannan balbacin wutar da ke baltsowa wata rana yau da gobe, wa in ma an tajida minhu rihan muntinatan, ko kaji ƙari wanda ke mumuna a wurinsa. Muttafaqun alaihi. Imam Bukhari da Imam Muslim suka fitar da wannan hadisi. Wannan hadisi annabi na tsoratar da mu ne zama a wurin mutumin da yake mutunan banza, da kuma yadda annabi ya ba mu misali zama da mummunan aboki, da kuma yadda ya ba mu labari amfanuwa da zakai in ka zamana da mutunan ƙwarai. Mutane da yawa sukan samun ta'asiruwa wajen shiryarsu daga Allah da kuma sababin zama tare da mutanen ƙwarai. So da yawa mutum yakan zamanto nagartacce, mutunan ƙwarai, mai riko da addini, kasancewa yana zama da mutanen ƙwarai. Wannan ya zama ada, ɗabi'a ce. Galibi mutunan ƙwarai zaka iske mafi yawancin al'umma sukan samun shiruwa ne saboda zama da mutanen ƙwarai. Yau da gobe, yau da gobe, Hausawa suke cewa bata bar komi ba. Mafi yawancin al'umma sukan samun lalacewar tarbiyya ne, sukan lalace su gurɓace, in shaye-shaye ne, in ɗauke-ɗauke ne, in ƙin addini ne da rashin mu'amala da addini, takan samo asali ne saboda zama da mutanen banza. Yau da gobe kana zama da mutunan banza, yau da gobe abin da yake yi wataran zai fara birge ka har kai ma ka fara aikatawa. To shi yasa annabi sai ya ba mu misalin da mai hankali zai gane. Yake cewa in ka zamna da mutunan ƙwarai, kamar ka zamna da mai sai da turare ne. In ka zamna da mai sai da turare, tabbat sai ka amfana, ko dai ya baka kyauta na turaren da yake saidawa, ko ma'ana ya saida maka wannan turaren da yake saidawa ko da yake ɗauke da shi, ko ka ji kamshin wannan turaren, ka dai amfana. To wannan shine misalin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake badawa dangane da mutumin da ke zama tare da mutanen ƙwarai. Sai kuma ya sake babu misalin mai zama da munanan abokai. Yau da gobe kala yana yin abun da baka so, yau da gobe har abin shi fara birge ka, daga nan kai ma sai ka fara lalacewa. Sai annabi ya ce misalinsa kamar mai zama ne wajen mai busa zuga zugi. In dai bai ƙone maka tuwahi ba, sai ka saurari ko ka shaƙe mummuna hayaki. Shi yasa wannan hadisi yana nuna mana alladhina yu'inuna almar'a, abin da ke amfanin mutum alal khairi, zuwa ga aikin alkhairi, zuwa ga alkhairi, wa yashudduna min azrihi fi ta'atillahi, kuma abin da zai ƙarfafa mutum wajen yi ma Allah madaukin sarki da'a in ka zamana da mutunan ƙwarai. Wa amma al-ma'rufuna bisu, mutunan da aka sani da mummunan ɗabi'u wa shar, wanda ke masharranci ne, fa inna musahabatahum tusi'u lil mar, zama tare da shi tana cutar da ɗan adam fi dinihi, a cikin addininsa, wa tadurruhu fi dunya wal akhirah. In ka zamna tare da mummuna aboki, sai ya cutar da kai, in ma a duniya ka, in ma a lahirarka. Malam ke cewa fa wajaba alal muslimi an yakuna ala hadrin, ya zamanto wajibi ga mutum ya zamanto cikin tsoratarwa, cikin hankali dangane da zama ga mutanen da suke mutanen banza. Kaga wannan dai hadisi yana nuna mana kai ƙoƙari mutanen da zaka rinka zama da su zamanto mutanen ƙwarai ne, saboda zaka amfani da zama ga mutanen ƙwarai. Haka in ka zamna wurin mutanen banza, zaka cutu, za su cutar da kai, kuma su cutar da duniya ka, su cutar da lahirarka. Sai hadisi na gaba.
وعن ابي هريره رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: تنكح المرأة لأربع: لمالها ولحسبها ولجمالها ولدينها، فاظفر بذات الدين تربت يداك. متفق عليه. ومعنى أن الناس يقصدون في العادة من المرأة هذه الخصال الأربعة، فاحرص أنت على ذات الدين واظفر بها واحرص على صحبتها.
Malam yake cewa wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu, hadisi na biyar a cikin wannan babi shine daga Abu Huraira, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare shi, anin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Daga ma'aiki tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, qala, ya ce, tunkahul mar'atu li arba'in. Wai yake cewa ana auren mace ne bisa ga abubuwa guda huɗu. Bisa ga ada ta mutane, sukan yi aure ne kan abubuwan nan guda huɗu. Na farko sai annabi ke cewa limaliha, wani yana auren mace ne saboda dukiyarta, tana da kuɗi, saboda tana da kuɗi, mai kuɗi ce. Wali hasabiha, wani kuma yana auren mace ne saboda matsayinta, matsayin da take da, ko matsayin da iyayenta suke da, mutane ne masu matsayi, ko ita ko iyayenta. Wali jimaliha, wali jamaliha, wasu kuma suna aure ne saboda kyawun matar da suke so su aura. Sai annabi yake cewa fadfar bi zati dini, to kai ka nemi mai addini, taribat yadaka, hannunka zai rabauta. Muttafaqun alaihi, Imam Bukhari da Imam Muslim suka fitar da wannan hadisi. In muka lura, wannan hadisi wace alaƙa yake da ga babin da muke karatu, babin da ke nuni kan zama da mutanen ƙwarai da kuma tahiya tare da su da kuma son su? Nan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yana ba da labari ne akan ɗabi'u da galibi daga cikin maza suke yin aure saboda shi. Kenan wannan hadisi muka ɗauka jumla ce khabariya, annabi na ba da labari ne, ba wai annabi ya ce ka auri mace saboda dukiyarta ba, ko ka auri mace saboda kudinta ba, ka auri mace saboda dangantakarta ba, ko ka auri mace saboda kyawunta ba. Jumla ce khabariya ba, jumla ce khabariya, ba jumla ce insha'iyya ba. An gane ko? Annabi nan na ba da labari ne irin abun da mutane suke sanyawa cikin zukatansu wajen yin aure. Shi yasa yake cewa tunkahul mar'atu, ma'ana mutane suna yin aure cikin manufofinsu, sukan yi aure ne akan abubuwa guda hudun ga. Duk wanda kaga ya aure to bai wuce ɗayan hudun ga. Duk wanda kaga ya aure wata mace, ɗayan hudun ga ne ya hango ya aure ta. Sai annabi ya ce wali maliha, wani yana aure mace saboda dukiya, saboda tana da kuɗi, saboda mai kuɗi ce, ya ga kuɗi gare ta. Wani kuma yana aure ne wali jamaliha, saboda kyawunta. Wani kuma yana yi ne saboda wali hasabiha, saboda dangantakarta, tana da dangantaka, yar dangi ce. Amma sai annabi ya zaba ma ga jumla insha'iyya, ga jumla insha'iyya, abin da annabi ya ce kai musulmin kirki, kai musulmi, sai annabi ya ce fadfar bi zati dini, in za ka yin aure ka aure mace mai addini. Sai annabi ya ce taribat yadaka, hannunka zai rabauta. Me za mu ɗauka cikin wannan hadisi? Shine malam yake cewa hadal hadisu fihi alhassu ala intiqa'i sahiba. Wannan hadisi yana zaburar da musulmi yayin da zai yin aure a bikiyar zamansa, wajen zaɓen a bikiyar zama, allati hiya rafiqatul insan, saboda ita ce za ta zamantowa a bikiyar mutum, a bikiyar ɗan adam, fi umurihi, a cikin rayuwarsa, ani zauja, yani mata wadda mutum zai aure. Sai annabi ya ba da misali, fa hadhihi sahibatun suhbatuha tatul, saboda ita mace wadda zaka aura, zaman ku da ita, abokananku da kai da ita, zaman ku da zaku yi, mu'amala ku da zaku yi da ita, zama ne wanda zai dorewa. Idza kataba Allahu lahu wa laha umran, idan Allah ya kaddara cewa za ku yi shekaru da ita. Wala shakka anna takhayyur az-zawjati huwa min takhayyur al-ashab. Babu makawa zaɓen mace wadda zaka zama da ita shine mafi alkhairin zaɓen aboki, abokin zama. Saboda ita mace in ka aure ta, zama ne za ku yi zama na dindindin. Ita ce kuma mafi girman abikiya ko aboki ga dukkanin abokan da ka yi a cikin duniya. Saboda ita mace abikiyar zama ce, abikiya ce. Haka Allah maɗaukin sarki ya ambace ta cikin Alkur'ani. Kuma Allah da yake kore jingina mishi mata da kafirai suke yi, Allah ke cewa walam takul lahu sahiba. Kaga Allah sai ambaci mace da cewa Allah bai dace a ce Allah yana da abike zama ba. Kaga sai Allah ya ambaci mace da sahiba. Kaga sahiba shine abokin zama. An ce sahabi, abokin zamanka.
Wanda kuke zamna abokinka. To mace ita ce mafi alkhairin aboki, abokin zama. To shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam sai ya faɗa mana irin ɗabi'a ta mutane. Shi yasa ya ce wannasu yata fawatuna minhum, mutane galibi sukan yin zaɓe ne, sukan kutsa ne wajen nema aure. Ya ce minhum man la yuridu illa jamila, daga cikin mutane akwai waɗanda su ba su da wata manufa ta yin aure sai dai su aure mace mai kyawu, mace mai kyawu faqat, in jumala malaci mai kyawu kadai, in dai tana da kyawu to ko mai ya ce shi sai aure ta. An gane ko? Kyawu shine asalin abin da wani yake dibawa. Wa minhum man yuridu sahibatal mal, daga cikin mutane kuma akwai wanda shi ba ruwan shi in dai tana da kuɗi, hatta wa in kanat ma kanat fi su, komi muninta, komi kasancewarta, in dai tana da kuɗi shi ba ruwan shi. In dai tana da kuɗi ko to komi muninta shi bai shahe shi ba, ya zamanto tana da kuɗi. Yake cewa minhum man yuridu zatal hasab, daga cikin mutane kuma akwai wanda shi yan dangi yake nema, in dai uwayenta masu yan dangi ne, dan a ce kai wane diyar wane ya aura, ko wane matar shi ita ce mai matsayi kaza. Shi ba ruwan shi kurum, ba ruwan shi da kyau, ba ruwan shi da addini, ba ruwan shi da kuɗi, shi matsayi yake so. A ce ya auri ɗiyar shugaban ƙasa, ya auri ɗiyar wata minister, ko matar shi minister ce, ko matar shi kaza ce, mai matsayi dai, ko iyayenta masu matsayi ne, shi bai damu da addini ba. To shine malam yake faɗa mana, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce mana mutane mafi yawancin masu yin aure suna yin aure ne akan abubuwa guda hudun ga. Wani shi mai kyawu yake dibi, ya dai samu mace mai kyawu wadda in abokan shi sun kalle ta su ce kai wane ya samu mata, kaga matar shi, kai wane ya dace da mace, matar shi duk cikin matayen mu babu wanda ya kyawunta. Kaga hasararri, saboda mutunan da ya kalli abu har ya ce abun nan yana da kyawu, dan Allah wani irin kallo ne ya mai? Yanzu in ga wata mota ta wuce sai in ce kai motar can akwai kyawu gare ta, ma'ana na kalle ta lungu da saƙo. To in kaga mutum ya ce ma lalle matarka akwai kyawu gare ta, ma'ana ya kalle ta, matarka ta zamanto a bukkiyar takara, kowa ya kalle ta. Da mutum ya ce ma lalle wani ka dace da mata, matarka akwai kyawu, wallahi ya yi ma wani babban bugu, ya soke ka da yuka ne, saboda ya kallace ma mata, kuma ka zan hasararre. Kana samu daga cikin hasara wanda zai sanya hoton matar shi cikin ɗakin shi, ɗakin shi cikin salon, da shi da matar shi ko hoton matar shi, ko shigo zai kalle mai mata, ko shigo zai kalle mai mata, duk wanda ya zo sai ya ga hotonta. Nan ta rangwada nan, nan ta karkace can, ga ta dai ga kamarta. To shi kuma wani kuɗi yake so, in dai tana da kuɗi, shi dai a saman mai mai kuɗi, wadda mijinta ya mutu ya bar mata kuɗi, ko ubanta ya bar mata kuɗi, ko sun tara kuɗi, e shi ba ruwan shi da addini. To Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa kai in ka tashi aure, ka aure mai addini. Shine Annabi ce fadfar bi zati dini, ka aure mace mai addini. Yake cewa taribat yadaka, hannunka zai rabauta. Nan wannan lafazi na taribat yadaka, ma'anarsa ai massat yadaka turab, hannunka ya turmushi ƙasa. Shine ma yake cewa wa hadhihi kalima taquluha al-arab, wannan kalma Larabawa suna faɗin ta ne, la taqsudu ma'anaha, ba a nufin ma'anarta. Ma'anarta shine kamar mummunan ma'ana ce, kamar hannunka ya turmuzu da ƙasa, kayi turmuzu ga ƙasa. Ma'anarta lafazin ba a bashi ma'ana, yabo ne ake yi, ma'ana ka rabauta in ka auri mace mai addini. Ko mun ga Hausa muna da wasu maganganu waɗanda za ka faɗe su amma ba ma'ana su kake nufi ba. Kamar wajen yabo da muke bada misali, mutumin da ya yi wani abun ƙwarai, wasu mutane sai ka ji sun ce mai shege. Ka gane ko? Ai yabo ne kai, ba abin da kake nufi ba. To haka su ma Larabawa suna da irin wannan maganar. To Annabi yake cewa kai in za ka yi aure, ka auri mace mai addini, saboda shi aure zama ne ake so a yi na dindindin. Kaga wannan hadisi yana zaburar da duk mutunan da zai yin aure kai ya dibi waɗancan abubuwa guda uku da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana ana yin aure ne saboda su. Kaka dibe su kadai. In Allah ya sa matar da zaka aure ta tattara waɗannan abubuwan guda huɗu, ko ta tattara ga addini ga kyawu, ko ga addini ga kuɗin, ko ga addinin ga dangantaka, to kaga wannan Alhamdulillahi, amma shi zamanto abu na farko da zaka diba wajen neman aure, addini ne gabanka. Addini ake so ka fara dubawa, mace mai addini, saboda duk mutumin da Allah ya bashi mace mai addini, lalle Allah ya bashi rabo mai girma. Auren mace mai addini yana amfanar da mutum duniyarsa da lahirarsa. In ka auri mace mai addini, za ta taimake ka, za ta tunatar da kai Allah, za ta ƙarfafe ka wajen addininka. Wata ran in ka makara sallar asuba, mai addini ce tana tashi sallar asuba za ta tada ka, za ta ba 'ya'yanka tarbiyya. Ko mutuwa ka yi, za ta tarbiyyantar da 'ya'yanka saboda ta karanci addini. Ko baka da, za ta ruha maka asiri. In ka fita, hankalinka yana kwance saboda ka san za ta kara mutuncinka, za ta kara mutuncin 'ya'yanka. Ba za ta ba wani namiji dama a kanta ba, saboda ta san Allah Maɗaukakin sarki na cewa: "Wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa." In kuka duk abin da kuka bayyana, Allah Maɗaukakin sarki ya san shi, sannan Allah ya san abin da kuka yi asirce da ma abin da kuka ɓoye. Ya'lamu sirra sirri, Allah ya san abin da aka ɓoye da abin da ma ba a bayyana ba. Ko baka nan, hankalinka kwance yake. Mace ce da ka san tana da addini, za ta ruha ma kanka asiri, za ta ruha ma kanta asiri, za ta bi Allah, kuma za ta ba 'ya'yanka tarbiyya. Shi yasa ake auren mace mai addini. Ba za ta kumyatar da kai ba, ba za ta barin 'ya'yanka su lalace ba, ba za ta tona maka asiri ba kan wani yanayi da ka shiga ciki. Sannan za ta kare mutuncinka, kuma sannan za ta yi maka biyayya, saboda ta san yi ma biyayya yi ma Allah biyayya ne. To kaji abin da yasa ake auren mace mai addini. Amma wallahi waɗannan abubuwan guda uku, in mutum ya bi su, sai mutum ya koma yana cizon hannu daga baya. In ka sake ka auri mai kyawu, mace mai kyawu kadai, wallahi sai ka cizon hannu daga baya, saboda kyawun karewa yake yi. Menene kyawu? Da an zamna kwana 2, kwana 3, ga ka ga ta dai cikin gida guda, sati guda, wata guda, shekara guda, wannan kyawun baka ganin shi, shikenan ya riga ya tafi. Kuma babu addini, ka shiga uku. Dama kuma ta gane saboda kyawun ta ka aure ta. Kuma ko kyawun ma yana nan kana ƙaunarta, wallahi sai dai ka bi ta. In dai ta gane cewa saboda tsananin kyan ta ka arme ta, ka shiga uku wallahi. Haka wadda ka aura saboda dukiya, wallahi kai ma ka shiga uku. Za ka shiga cikin tashin hankali da kasancewa marmakon ta zamanto kamar da Allah yake cewa maza su ne jagorori, su ke faɗa a ji a cikin mata, tunda dai ba addini gare ta ba, za ta zamanto ita ce za ta rinka faɗi a shi, kai za ta rinka aiki, kai za ta rinka sawa abubuwan da ya kamata a ce kai ka sata, kuma dole ka yi biyayya saboda dukiyar ta ka aure ta. Haka in ka aure ta saboda danginta, saboda babu addini. Amma in ga kyawun ga addini, kaga alhamdulillahi. In ga kyawun ga addini, kaga haske akan haske. In kuma ga addinin kuma ga kuɗi, kaga dai za ta san da cewa Allah ya ce ta yi maka biyayya komi dukiyarta, kuma ba ta ɗauki kuɗin ba su ne abin da yake gaya ba, matuƙa ƙarshen ƙololuwa. To shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nan, kun san Annabi ya ce mana, ko abin da malam ya gina wannan babi, zama da butunan ƙwarai. Kaga tun da aure ne za ka yi, ka dibi mace ƙwarai wadda za ka zamana da ita domin ku samu 'ya'ya waɗanda za ku ba 'ya'yanku tarbiyya har ku mutu ku koma ga Allah. Waɗannan 'ya'yan naku za su rinƙa muku addu'a saboda sun samu tarbiyya daga uwar ƙwarai. Saboda mace kirki, zama da ita alkhairi ne, za ta taimake ka cikin rayuwarka in ka samu mace kirki mai addini. Me yasa yanzu kake ta ganin galibin amarmarin da matasa ke yi da ma wasu daga cikin mutane da suke ta yi, za a yi aure don a samu zama da natsuwa cikin aure da jin daɗi, sai kaga an yi aure shekara guda, shekara 2, wasu ma 'yan watanni ne za a yi, kaga aure ya lalace. Saboda galibi ba ma lura da abun da Annabi ya ce mana, in za mu yin aure mu dubi waɗannan abubuwan, mu dibi addini. Addini shine za mu fara duba kahin kyawu, addini shine za mu fara duba kahin wasu abubuwa da za su biyo baya. Ba ma duba galibi daga cikin matasa, daga cikin wasu kuma waɗanda sun manyanta, ba ma duba da wannan. To sai ka iska an yi aure, aure Da ya kamata a samu albarka cikinsa, sai kaga aure marmakon a zamanto an kulla dangantaka, sai ƙiyayya ta shigo ciki. Da kuma galibi rashin ba da kulawa ga 'ya'ya, musamman su ma mata, rashin kulawa da ba su tarbiyya da horo da iyaye yadda ya kamata a ce sun kula wajen tarbiyyantar da 'ya'yansu mata. Akwai wasu abubuwa da ya kamata iyaye a ce sun rinka lura da su kafin su aurar da 'ya'yansu mata. Akwai abubuwan da ya kamata mu rinka lura da su kahin mu aurar da 'ya'yanmu mata. Musamman ke uwa, ki tabbatar da cewa kahin ki aurar da ɗiyarki da wata 8, wata 9, kya binciki wasu abubuwa dangane da wannan yarinyar taki. Na farko, ki binciki matsalolinta na rayuwa. Ki bincika wannan ɗiyar taki ba ta da cuta ta aljani, wannan ɗiyar taki ba ta da cuta ta kambun baka, wannan yarinyar ba ta da cuta ta hasada. Wata 7, wata 8 kafin a aurar da yarinya, in akwai, sai a yi ƙoƙari a nemi magani kafin a aurar da ita. Tana da cutar hasada, tana da cutar kambun baka, tana da cutar aljani. Kaga waɗannan watannin 8 ko 7 kayan aurar da ita, za a sama mata magani, a nema mata magani kahin a aurar da ita, saboda ka a aurar da ita a fara ta rinkita rinkita zuwa wajen malumai wajen ruƙuya. In an bincika ba ta da waɗannan cuta na hasada, na aljani, na kambun baka, yanzu sai ki koma ɓangaren lahiyarta. Ba ta da typhoid, ba ta da estoma, ba ta da hoka. Su ma in akwai, sai a yi ƙoƙari a magance su cikin waɗannan lokuta. Abu na gaba, sai a koma kuma ɓangaren gyara mata jikinta, ɓangaren ba ta tarbiyya, ɓangaren iyan magana, yadda za ki yin magana da mijinki, yadda za ki iya yin magana da iyayen mijinki, yadda za ki yin magana da abokanan mijinki. Waɗannan abubuwan fa suna da ta'asiri matuƙa wajen iyaye, musamman mata. Ku rinka kula wajen ba 'ya'yanku irin waɗannan tarbiyya kayan aurar da su. A koya musu yadda za su iya yin kwalliya, yaya mace za ki yin kwalliya a gidanki, sannan yaya kuma za a yi a koya miki iya yin abinci. Kaso 80% na zamantakewar aure, waɗannan abubuwa guda uku suna da matuƙar amfani ga mata, ku koya ma 'ya'yanku kafin ku aurar da su. Iyan magana, yadda mace za ta yin magana da mijinta. Iyar kwalliya, yadda mace za ta iya yin kwalliya. Abu na gaba shine yadda za ta iya yin abinci, iya abinci. Waɗannan abubuwa guda uku, in mace ba ta da ɗaya daga cikinsu, wallahi zama da ita yana da wahala. Saboda galibi yara matasa waɗanda ake aurar da su, zuwa makaranta, zuwa lakwal ya shagaltar da su, sai ka iske lokacin auren su yayi, sai ka ga an aurar da su, waɗannan abubuwan duk ba su iya su ba. Yarinya ba ta iya magana ba, yadda take magana da abokanta lakwal haka za ta magana da kai in ta zo wajen da kai mijinta. Ba ta iya abinci ba, ta saba zuwa kullum makaranta, kullum lakwal. A'a, yadda za ki karatu Alkur'ani, ki iya rabin Alkur'ani, sauran rabin ki iya shi wajen iya abinci. Matar da bata iya abinci ba, zama da ita yana da wahala. Shi yasa kake ta ganin ai yanzu maza, ka zo wajen masu da abinci, kai ta ganin mazajenmu da suke zuwa wajen layi wajen masu da abinci. Wani bi galibi larura ce wasu ke sa suna ta yasayin cin abincin nan, saboda matansu wasu ba su iya ba. Rashin kulawa da 'ya'yanmu mata, ba a nuna musu yadda zamantakewa take aure da yadda ya kamata su kula da mazajensu. Wannan yana da matuƙar amfani ke ki karantar da 'ya'yanki waɗannan abubuwa kafin ku aurar da su. Sai mu ta sa su lakwal, mu ta sa su makaranta, lokacin auren su marmakon cikin waɗannan 'yan watanni 7 mu nuna musu waɗannan, mu bibici waɗannan abubuwan kahin wata 8 a auren su, sai kaga mun shagaltu kullun lakwal. Wata marar da za a aurenta sai ta zo lakwal ko sai ta zo makaranta islamiyya. Ba a hana a ta yi ba, amma ki kasance 'ya'yanki, ɗiyanki ko 'yanki, kahin ki aurar da su, waɗannan abubuwa da mun lissafa kin karantar da ita, ta ƙware iyan magana.
Yanzu za ka iske mace za ta yi wurin mai sai da kayan miya ko mai sai da 'yan kunnai, tana yi mishi kirkisa, tana mishi maganganu saboda wai shi rangwamta mata dala 20 ko dala 100. Mijinta da ya ba da waɗannan kuɗin ba za ta yi mishi waɗannan maganganun ba, shi da ya ba da kuɗin. Amma saboda wai ragowar dala 20 za ta lankwashe ma mai sai da kayan miya, za ta lankwashe ma saboda wai shi rangwamta mata dala 20. Amma mai gidanta da ya ba da waɗannan kuɗin ba ta yi mishi waɗannan maganganu. Kaga akwai jahilci ko? Ba a karantar da su ba. Mu rinka uwaye, musamman mata, wallahi ku rinka karantar da 'ya'yanku irin waɗannan abubuwa. Shi ke sa zaman su shi yi daɗi. Ka zamna miji ko ina ya tayi ba zai cin abinci ba in ba ya zo gida ba. Yanzu ka diba mazaje irin yadda aka karantar da 'ya'yanmu, da wahala kai iska namiji ya tashi an shirya mishi abincin kari gida. Yanzu wata da ta tashi da safe, ita ma ke jiran wai ka bata kuɗin kari. Ita da ya kamata a ce ta shirya ma abinci, ka hita da sahe, ka hita wurin aiki ko ina zaka, ka samu abincin karin ka an shirya shi, ita ta ci abinci, kai ma ana jira ka tashi ka ci abinci, ƴaƴanka su tashi. Shi yasa kai ganin ƴaƴanmu kullum ba su kuɗin kari, kai kanka kana layi wajen mai sai da abinci, ita ma wai ka bata kuɗi ta tai ta siyo abincin kari, wai mace cikin gida. Kaga wannan matsala ce, rashin ba da tarbiyya ne fa. In ka zo wasu ƙasashe, tarbiyyar da aka ba 'ya'yansu, ko da mai gida ke tashi an shirya mishi abincin karin shi. Namiji zai iya yin shekara 2 bai taɓa hita waje ci abincin kari ba. Mu kuma ma kai ka auna ga gani, tsakani da Allah, kana yin kwana 10 gida ba kana kari gida kwana 10 jere? Ko da kake tashi da sahe, yara sai ka ba su abincin kuɗin kari, ita wai ka bata kuɗin kari, sannan kai ma ka hito. Namiji fa, lattizo babba, magidanci mai aure, ka iske shi layi yana zo wurin wai mai sai da abincin kari. Kaga wannan ba tarbiyya bace da ya kamata a ce muna kula da muna ba 'ya'yanmu mata a irin waɗannan. Mu rinka kula. Shi yasa wani ɗan uwa da ya aure ɗaya daga cikin 'yan ƙasan mu nan, su sun saba da safe ko da suke tashi an shirya musu abincin kari. Yana tashi ai sai ga yarinya tana tsaye, wai shirin take ya bata kuɗin kari. Ita ga abinci cikin gida, ga komi a shirya da safe, kowa shi kari, shi kama gaban shi wajen aiki, ita ta yi kari, alhamdulillah ta kula da mai gidanta. Ita yanzu jira take ya bata wai kuɗin kari. Saboda haka ta tashi ita ma gida ta iske tsoho haka suke yi. Ita ma uwar ta kuɗin kari ake bata, yara kannan shi kannanta ita ma a bata kuɗin kari, kowa su kama gaba. Kuma kuɗin gada za a badawa da za a yin kari da su gida fa, wallahi kowa har ma sai an yi rara. Kai ka hito ka kashe kusan jika 2 na kari, ita ka bar mata kuɗin kari, yara su ma ka ba su kuɗin kari. Abincin da za a yi a kashe 'yan kuɗi kaɗan, sai ka iska an kashe kuɗi masu yawa. Sai ka ga mazajen mu kullum galibi cikin cutoci ake, saboda abincin nan wallahi da muke ci na masu sai da abinci, wallahi galibi ba mu san yadda suke haɗa shi ba. Masu sai da abincin nan da muke gani, kana ci kana santi, baka san yadda suke haɗa abincin nan ba. Wallahi in ka ga yadda ake haɗa shi ba za ka san shi ba, mafi yawancin su dai. Na taba zuwa wajen wani mai sai da kayan miya in ta in siyo tumati. Da na zo na yi cinikin wani kwano na tumati, sai na ga wata tumati zube a wurin shi ɓangaren gehe, ƙuda na ta binta da sauran duk wani ƙazanta nan da kake gani tana saman wannan tumatin. Sai nake ce mishi, wannan abin ai ya kamata ka zubda shi, ka sa yaro shi kwashi a tai a sa shi cikin shara, saboda wurin da kake sana'a a samu wannan bola. Sai ce, ai malam, wannan tumatin da kake gani yan tuwo tuwo ke sayanta, masu sai da abinci. Wallahi tumatin nan akwai tsutsa cikinta, ina rantsuwa da Allah. Ban ce masu da abinci duka ba, amma mafi yawanci ya ce min suke sayanta. A gabana wata mace ta zo ta sai tumatin nan, tana tashi daga nan ga wani mai mashin can mai nuku kurum aka zo ba ta, aka maida ta, aka nike ta, aka maida ta ruwa cikin su, za ta taya da ita gida. Abincin da kuke ci kuka kuna. Ba mamaki wannan miya wata rana ka shata. To shi yasa kake gani galibi mutane suna fama da cutoci. Shi yasa kake ganin cutoci sun yi ma maza yawa. Kullum ga masu sai da magunguna na suna ta ga maganin ƙarfin maza, ga maganin ƙarfin mata. Galibi yanzu magungunan da ake saida mana, ai waɗannan abincin da muke ci shi ke naka samu. Dakwatoci yanzu sun yawa na ƙarya.
Maganin maza, maganin mata. Yanzu babu abin da ke ta'asiri, babu abin da ake kasuwar da ake samun magani, ake samun kuɗi cikinta yanzu illa masu sai da magungunan mata, masu sai da magungunan maza. Kowa ya zo yanzu ya naɗa ma kanshi rawani, shi dokta ne na sai da magunguna ƙarfin maza, saboda yanzu rayuwa an maida ta haka nan kurum. Kuma su ma waɗannan magungunan galibi muna cutar da rayuwarmu. Galibin su masu da waɗannan magunguna ƙarya ce, saboda rayuwar yanzu an maida ta komi maganin maza. Su mata suna can su suna shan maganin mata, ku kuma kullum kuna nan kuna neman maganin maza, maganin maza. Duk ka zo wurin masu da magungunan mu yan gargajiya da masu da, wallahi su ma waɗannan magunguna da kuke gani, galibin masu da su makaryata ne, kuma galibin masu da su wasu magunguna suke haɗawa. Na taɓa samun mutunan da na gani yana sai da waɗannan magunguna, magani ƙwaya ƙwaya yake haɗawa, ƙwaya wagga ta turawa yake niƙe ta ya haɗa ta cikin wannan magungunan da ake saidawa cikin kwankuna. Wannan yaji da ake badawa, wallahi ƙwayoyi suke niƙewa su haɗa ta da ita su garwaye ana baku ƙwaya, ƙwaya ta ciwon jiki ko wata ƙwaya kai ka sha kana ganin jikinka ya zabura, alhali ƙwaya ce ka sha. Akwai magunguna ko cikin abincinmu da muke gani, wallahi magungunan muna ciki. Suke cewa ilajuka baina yadaik, maganinka na tare da kai. Wannan abinci da muke gani, in ma matsala gare ka abinci, cuta ake samu cikin abinci, kuma magani yana nan cikin abinci. Waɗannan 'ya'yan itatuwa da muke gani, musamman lemu, wata rana na baku magungunan da ke cikin lemu, wanga lemu dai sha ko lemun tsami, mutum ya rinka shan sha. Ku ta kwaso magunguna. Mutane kullum yanzu in ka shiga intanet, ga maganin maza, ga maganin mata. In ka shiga cikin kaza, ga maganin kaza, ga maganin kaza. Shi dai wata tana nan ba abin da take saida illa maganin mata. Shi wani yana nan ba abin da yake saida illa maganin ƙarhin maza. Kuma rayuwar ta koma kamar nan ne dai rayuwar take. Mu karantar da 'ya'yanmu abin da zai amfanar da mu zamantakewa. Shi yasa nan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke cewa in za ku yin aure, ku aure mace mai addini, saboda taribat yadaka, hannunka zai rabauta. Kuma mu rinka koya ma 'ya'yanmu tarbiyya na zamantakewa ta aure kafin mu aurar da su. Haka mu ma maza mu san zamantakewa ta aure yayin mu yi auren. Duka galibi za ka samu matan da ake aurar da su ba su karanci zamantakewa ta aure ba. Da ka aure yarinya kwana biyu shikenan an samu matsala, bata iya magana ba, bata iya abinci ba, bata iya kwalliya ba. Ina zama zai zama nawa? Kuma waɗannan 'ya'yan, musamman mata, ku ya kamata mata ku kula wajen ba 'ya'yanku irin waɗannan horo kafin ku aurar da su. Duk mutumin da ya samu matar da ta iya kwalliya, matar da ta iya magana, matar da ta iya abinci, matar da ta iya kulawa da shi, ya za a yi shi rabu da ita in dai ba ya zama to hasararre ba? Saboda in ba ya rabu da ita zai yi nadama. To Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke cewa fadhfar bi dhati din, kai in za ka yin aure ka aure mace mai addini, saboda taribati yadaka, hannunka zai rabauta. Malaka cewa ma'anahu annan nasa, malam zai kare mana bayani, yake cewa ma'anar wannan hadisi annan nasa yaqsiduna fil adati fil mar'a, zaka samu mutane manufarsu bisa ga al'ada dangane da auren mace, yake cewa hadhihi al-khisal al-arba'a, waɗannan ɗabi'u guda huɗu su ne mutane ke dibawa in za su yin aure, ko dai mace mai kyawu, ko dai mace mai addini, ko mace wadda take mai matsayi, uwayenta masu matsayi, ko mace wadda ta tara dukiya. Ya ce ba su wuce waɗannan guda huɗu duk wanda ka ga ya auri mace. Amma sai ke cewa faharis anta ala zati din, kai ka kwaɗaitu wajen auren mace mai addini. Dalili kuma sai ke cewa wadfar biha, ka zaɓe ta wadda take mai addini, waharis ala suhbatiha, ka kwaɗaitu wajen zama da mai addini. Kaga malama ya ba mu shawara, ka kwaɗaitu wajen zama da mace mai addini, za ta taimaka ma. Ba ka sanin amfanin zama da mace mai addini sai wata rana ka shiga cikin wani yanayi. Za ta taimaki rayuwarka wallahi in dai ka aure mace mai addini. In kai ɗalibi ne za ka aure, ka dibi mace mai addini. Ba a hana mutum ya dibi mai kyawu ba, an gane ko? Ka dibi mace mai kyawu, amma shi zamanto abu na farko da za ka dubawa addini ne. Kuna fahimta? Addini shi za ka fara dubawa. In tana da kyawu kaga an haɗa biyu an, amma ka dibi kyawu kadai, wallahi ka yi hasara.
Ka yi hasara, sai ka yi cizo hannu, sai ka yi cizo hannu in dai kyawu kaɗai ka duba. Amma in ka samu mai addini, za ta taimaka ma, kuma za ta tarbiyyantar da 'ya'yanka, za ku zama zama na amana, zama na aminci. Duk abin da ka bari gida kana da aminci, kana da natsuwa, kana da cikin hankali. In ga addini ga kyawu, kaga to alhamdulillahi. Ba a ce kan mutum addini kadai zai duba ba, a'a, ka dibi wadda dai. Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke cewa in za ka auri mace, ai ka dibe ta, ka ga wani abu wanda zai jayo hankalinka gare ta, haka ji kana son ta. Ga addini kuma ga wani abu da ka gani wanda kake so kai a rayuwarka gare ta, kaga sai ka zamna da ita. Saboda ba a ce addini kadai ake dubawa ba, a'a. Saboda mun ga daga cikin hadisa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akwai waɗanda suka so wasu daga cikin sahabbai sun so wasu mata kamar Mariya. Kaga akwai mijinta wanda ya so shi aure ta, Barira, afwan, Barira, ya so shi aure ta, ya so ta kamar mi, amma ita ba ta son shi. In an ce sahabin Annabi ne, ai ka baka magana addini dai ko riko da addini da gaskiya da amana, baka maganarsa. Amma ya so wata, ta ƙi shi. Ya so Mariya, ta ƙi shi, saboda ta ce ba ta tuguma addininsa, mutum ne mai amana, mai aminci, amma ita ba ta jin tana son shi. Ai duk galibi matan da ake aure, wani bi galibi zaka iske da aurar da mutane ne, auren musu ne ake yi. Irin ka taso kurum tsoho ya ga ka isa aure, sai shi auren ma yarinya kana son ta koko baka son, saboda dai kai kana buƙatar ma ka yi auren. Sai ga da an yi yan shekaru, sai ka ji kurum baka jin wani nishadi zama da ita. Sai lokacin da girma ya kama ka, ka fahimci ga abin da kake da buƙata ga mace, ita kuma ba ta da shi. Sai ka ga gashi kuma an samu 'ya'ya, yanzu kuma babu zancen rabuwa. To in babu tsoron Allah, babu tausayi, shi yasa Allah yake cewa waja'ala bainakum mawaddatan wa rahama. Kaga ko babu ƙauna, sai rahama, tausanta sai ya shigo kanka. Muna da 'ya'ya kaza da yawanci, ni na auro ta, ni nake tare da ita tun tana yarinya, tun tana budurwa, ta ɗaye mini, yanzu har abada bana rabu da ita. Ko da na ji son ta ba hawa hawa ba ne 100% ba, amma sai in tausaya mata, in na rabu da ita yanzu wa zai aurenta? In na rabu da ita muna da 'ya'ya, in kula da ita, in riƙe ta kam. Shine rahama, tausanta sai ya kama ka. Sai ka girma ne, hankali ya zo ma, cikakken hankali, sai ka fara ganin ashe wance dai da nake zamna da ita ba ita ce ta dace da ni ba. An gane ko? Saboda wasu abubuwa da za su bijiro ma daga baya. To Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa da in zaka yin aure, fadhfar bi zati dini taribat yadaka. Sai mu karanta hadisi na ƙarshe.
وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم لجبريل: ما يمنعك أن تزورنا أكثر مما تزورنا؟ فنزلت: وما نتنزل إلا بأمر ربك، له ما بين أيدينا وما خلفنا وما بين ذلك. رواه البخاري.
Wa Ibn Abbas radiyallahu anhuma, hadisi na shidda daga Abdullahi da Abbas, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare su da shi da mahaifinsa. Qala, yake cewa qala nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi yana cewa, qala li Jibril, annabi ya ce ma mala'ika Jibril, ma yamna'uka an tazurana akthara mimma tazuruna? Mala'ika Jibril, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake ce masa, ma yamna'uka an tazuruna, mi ke hana maka ka ziyarce mu, akthara mimma tazuruna, sama da yadda kake ziyarta mu a halin yanzu? Kamar Annabi na son mala'ika Jibril ya yawaita ziyararsu, ya yawaita zuwa wurin shi. Shine ma'anar ma aka an tazuruna akthara mimma tazuruna, mi ke hana maka ziyartar mu sama da yadda kake ziyartar mu a yanzu? Fa nazalat, sai wannan aya ta sabka, wa ma natanazzalu illa bi amri rabbik. Mu dangin mala'iku ba ma sabka a duniya sai da umarnin Ubangijinka. Lahu ma baina aidina wa ma khalfana, na Allah ne abin da yake gaban hannayenmu da kuma abin da yake bayanmu, wa ma baina zalika, da abin da yake tsakankaninsu. Kenan Annabi ne yake son mala'ika Jibril ya yawaita zakuwa wurin shi, yana kamishi ziyara sama da yadda mala'ika Jibril yake zawa wurin Annabi.
Sai Allah ya nuna ma annabi cewa su mala'iku duk lokacin da suka zo wurin annabawa ko lokacin da suka zo duniya, to Allah ne ya ba su umarni da su zo wurinsu. Kenan ba za su zo a duniya ba don raɗin kansu, sai tare da wa? Sai tare da umarnin Allah madaukin sarki. Kenan mala'ika Jibril shi karan kansa, ra'ayinsa ko raɗin kansa ya zo wurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai da wannan iko. Shine ma'anar wa ma natanazzalu, mu mala'iku ba ma sabka illa bi amri rabbik, sai tare da umarnin Ubangijinka. Wannan kuma hadisi yana nuna mana talabu ziyarati ahli alkhairi ila baitil insan, shine ka nemi ziyarar ma'abuci alkhairi ya kama ziyara. Ka nemi abokinka ko ka nemi wani ma'abucin alkhairi ka ce ya kama ziyara. In ka ga mutum mai alkhairi ne, saboda yawan ibadarsa ko saboda iliminsa ko saboda aikin addini da yake ma hidima, ka nemi shi ka maka ziyara a gidanka saboda alkhairinsa, saboda in ya ka maka ziyara za ka amfanuwa da shi kuma za ku ƙara ƙulla 'yan uwantaka. Kaga shi yasa saboda alkhairin da yake tare da mala'ika Jibril, shi yasa annabi ya nemi da mala'ika Jibril ya yawaita ka musu ziyara. Me yasa mala'ika Jibril baka yawaita ka mana ziyara sama da yadda kake ka mana ziyara a yanzu? Kaga annabi ya kwadaitu, ya so a ce ga mala'ika Jibril na yawan zuwa, ka zo yau, gobe ka zo, da maraice ka zo, da sahi ka zo, kai ta ka mana ziyara saboda alkhairi da yake cikinsa. Kaga mu yanzu ba ma raya irin waɗannan sunnoni na neman ziyarar ma'abuta alkhairi. Za ka ga yanzu ana haɗuwa a wannan masallaci misali, shekara 2, shekara 3, shekara 4 ana haɗuwa. Wani bakin haɗo ga ta masallaci, in dai ba nan masallaci ba, ba a sake haɗuwa sai wannan wuri. Za ka yi shekara 4 kana mu'amala da mutum, kuna karatu wuri guda, amma baka san gida ne ba, baka san gida ne ba, shi ma bai san gidanka ba. In wani abu ya faru, ina ne gidan wani, sai an ta bincike ina ne. Shekara 4 kuna tare, shekara 4 kuna zama majalisi guda kuna karatu, amma baka san gida ne ba, bai san gidanka ba. Wannan fa ba ɗabi'a ba ce ta musulunci. Kan mu ɗauka musulunci ne. A'a, yau ina karatu da wani abokin karatu ne, wata rana kurin sai in ce wane kai mini ziyara gidana. Mutum guda ko mutum biyu, an yi sati guda, sati 2, wani shi ma daga cikin abokan karatu, wane ina buƙatar ku kai mini ziyara, mutum guda ko mutum biyu, shi kai ma ziyara. Ba dole sai ka shirya abinci ba, a shi kai ma ziyara, ku yi hira, in akwai abinci ko wasu abubuwa da ka tanada sai ka kamai. Ba ma yin haka fa yanzu ko ka shekara 10 da mutum kuna tare amma baka san gida ne ba fa, kuma kullum ana haɗuwa masallaci, sai dai haɗuwar makaranta. To an ce muku wannan musulunci ne shi. Yadda karatu yake musulunci, a zo makaranta a buɗe littafi a karanta, haka su ma irin waɗannan ayyukan na alkhairi su ma musulunci ne. Yanzu ne in na tattare kunan duka gaba ɗaya, ga kunan masha Allah. Yanzu in na tsamo wani mutum guda nan nice da Allah kun san gidan wani, da wahala a samu mutum biyu nan. Alhamdulillah ga kun taru. In an tado mutum guda aka ce an san gidan wani, da wahala a samu mutum biyu ko uku waɗanda za su ce mun san gida ne. Amma ba mamaki kun shekara nawa kuna haɗuwa tare cikin masallaci, shi bai gayyace ka ba, kai baka gayyatai ba. Ya kamata irin waɗannan abubuwa a yi ƙoƙari a rinka gyara su. Yadda kake zuwa ka buɗe littafi yake addini, haka shi ma irin wannan abun addini ne. Yadda kake zuwa ka yi sallah, haka su ma irin waɗannan su ma addini ne. Ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi mala'ika Jibril ya yawaita ka musu ziyara. Sahaba annabi suna nema annabi kai musu ziyara a cikin gidansu. Mutanen kirki suna nema a rinka ka musu ziyara. Sahabbai suna gayyato abokansu, yan uwansu sahabbai, su ka musu ziyara a cikin gidansu. Mu kuma ba mu haka. Allah ka ba mu ikon gyarawa. Nan ya kamata mu ja burki saboda lokaci. Abin da muka karanta na daidai, Allah madaukin sarki shi amfani mu da shi. Inda muka yi kuskure, muna roƙon Allah madaukin sarki shi gafarta muna. Allah ka biya muna bukatocin mu na alkhairi. Allah ka ɗaukaka addinin musulunci da musulmai. Allah ka kaskantar da kafirci da kafirai. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.